Bayan an gama ɗaurin auren Lukman na cikin shirin Labarina tare da tsaleliyar amaryarsa, bayyanar Dauda Kahutu Rarara a wannan guri ya ba wa mutane mamaki, domin kuwa ya yi masa kyautar tsaleliyar mota, inda ita ma amaryar ya ba ta kyautar maƙudan kuɗaɗe. Kada ka manta, idan ne farkon zuwanka na tashar ta mai albarka wato Nasara Plus, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo a kowane lokaci. Mun gode. Kamar yadda na so wannan bayani ya gama karaɗe gari, a ranar Asabar ne aka ɗaura auren Lukman na cikin shirin Labarina, wato Yusuf Sasin, wanda wannan aure tabbas 'yan masana'antar Kannywood sun yi mai kara, sannan kuma ɗaura auren ya samu halartar masoyansa da kuma manya-manyan jaruman Kannywood da mawaƙa kamar irin su Dauda Kahutu Rarara, Nasiru Naba da dai sauran jarumai na cikin shirin Labarina da kuma daraktan shirin wato Aminu Saira. Babban abin da ya ba mutane mamaki a wannan guri shine bayyanar Dauda Kahutu Rarara, inda ya mai kyautar wata tsaleliyar mota ƙira GLK, wanda wannan mota kuɗinta ya kai kimanin maƙudan kuɗaɗe, wanda wannan mota za ta iya kaiwa naira miliyan 20 ko miliyan 30. Bai tsaya iya nan ba, sai da yi wa amarya ita ma kyautar zunzurutun kuɗaɗe, sannan kuma MC mai gabatar da taro a gurin da kuma gabatar da mutane da kuma umartar a saka waƙa, wato dai MC kenan, inda shi ma an ba shi kyautar babur a wannan guri. Kamar da yadda aka saba, Dauda Kahutu Rarara ba wannan ne karansa na farko da idan ya je guri yake ba da kyautar mota ba, domin kuwa ya saba da raba kyaututtukan motoci da kuma babura da ma dai sauran abubuwa na yau da kullum da kuma kuɗi da sauran abubuwa na amfanuwar yau da kullum. Tabbas wannan ɗaura aure 'yan Kannywood sun yi matuƙar kara a wannan guri, sannan kuma an gyagije, an raƙashe, an cashe, sannan kuma an yi addu'ar Allah mai da kowa gidansa lafiya, sannan kuma ya ba su zaman lafiya. Kada ka manta subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa an tashar ta mai albarka Nasara Plus, sai mu haɗa ku a wani bidiyon na gaba. Mun gode.